Kun san mu al'umma tamu tana da tata aƙida ko al'adu, kuma wata al'umma kamar ta Turai suna da tasu al'adu. Mu al'adunmu ana son a ga mutum ya ci ya ƙoshi ya yi jiki, har ana yaba da shi, saboda in an ga kana jiki ana tamaha shi ne lahiya. To shi ko ga wasu mutane kamar al'adu irin waɗanda sun shahi harkar lahiya, jiki yana tare da rashin lahiya. Puisque mi ka kawo jiki, akwai abin da aka ce ma la malbouffe. La malbouffe kamar ka ci wangana, ka ci wanga, ka ci kice, ka ci nama, ka ci tamata, ka ci ciku. Mu cikin tsarin mu ana ɗauka kamar shine ci gaba. Donc c'est ça la malbouffe, ba mu contrôler abubuwan da muka ci. Sannan bayan haka nan kuma kullum ana zamne wuri guda. In ka ɗauka mutum ma'aikacin gwamnati ne, za ka gani ya shiga cikin bureau ya zamna, baya tashi sai in zaya gida. Ɗan kasuwa wani iya zo ya zamna, baya tashi sai in zaya gida tun da safe sai da dare. Kuma sannan daga nan komai an ka samu ana ci. Daga nan jiki abin da ya ci bai sarrafa shi da kyau. Déjà cikin abincin da muka ci, sai ka ga ka ci abinci iri ɗaya, biyu, uku, amma duk sinadari iri guda na a cikinsu. Tana yawa mahi aksari sukari na a cikinsu ya yawa, tana yawa mahi aksari akwai kice mai cikinsu. Don waɗannan abubuwa in ana son jiki ya sarrafa su da kyawu, sai in ana haraka motsa jiki. Motsa jiki menene? Ana iya gudu, ana iya tafiya, ana iya abubuwa da yawa waɗanda za su sa mutum ya yi maganin wannan mai da a bisa jikin shi. Puisque in mai ya mutu yawa, mi an matsala? Jini baya gudu da kyawu, jini baya gudu da kyawu. Kenan duk jikin da aka motsawa, puisque shi jiki akwai wani abu da a cikin shi da aka ce ma famfo. Mina na famfon jiki? Zuciya na. Zuciya, in Allah ya halitto ka ga duniya, ko kwana kake, ko wani lokaci kake, in shekara 80 kai, zuciya in dai kana da rai ba za ta taɓa tsaya ba. Kenan duk abin da zai shekara 50, da ya kai ma shekara 40 yana motsawa, kenan dole na abin na ya fara gajiya. Ƙaƙa ne za a yi kuma? Puisque zuciya ita ce ka jawo jini da cikin jikin ɗan adam, kuma ita ce iya shiga cikinta, ita ce ka kuma tura jini cikin wasu har cikin oto, c'est qu'on appelle le sang oxygéné. Donc elle envoie le sang partout cikin jikin ɗan adam. Donc in famfon nan bai tahiya da kyawu ko bai basuwa da kyawu, dan nan na sai ka gani mutum yana kullum cikin kasala, ko yau babu lahiya, ko ka ji an ce tension tana hawa, ko mutum yana tsaye sai ka ji an ce mutum ya faɗo, da na har ya kai da barin duniya, har ya kai da a rasa rai. Da matsaloli da yawa, su diabetes kin ga, su komi da komi, don ka duka ciwo na waɗanda par rapport da abubuwan da muka ci, nan na aka samu matsala rashin lahiya. Abinda ma ya samu ka ƙara tahowa nan ga, saboda shi abu yana daidai al'umma ana jawo hankalinta, ana mata sensibilisation bisa ga abin da zai gyara ta. Kowane abin da ya sani shi ne ya kamata ya ba al'umma saboda a samu a ci gaba kuma a tsira tare. Babu abin da ya kai lahiya muhimmanci a cikin rayuwa ɗan adam. Komi iliminka, komi abin da a gare ka, in baka da lahiya, to duk abin da za ka yi ragagge ne. Kenan in ana son a yi maganin wannan abu, d'abord a san irin abubuwan da aka ci. Bai yiwuwa a ce ga ini ka ci abinci da safe, ka ci da rana, ka ci da dare, amma kuma duk sukari na ciki. Ko ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da dare, duk mai na a ciki. Kenan abinci guda na kaka ci. Kenan maganin wannan abu, d'abord a san irin abubuwan da aka ci, a san abin da aka sha, sannan a san lokacin da aka kwana, a san lokacin da aka tashi. Puisque shi jiki, rayuwa Allah ya yo ta ga lokacin da ya kamata a yi kwana, ga lokacin da ya kamata a tashi. Don akwai lokacin hutu, akwai lokacin aiki. Bayan wannan sai mutum ka yi tsari cikin rayuwarka. Bakwai kwana bakwai ne. Don sai in ce, sai ka ce yalla cikin bakwai zan ɗauka rana biyu ko rana uku kullum sai na tahi. In tahiya ni iya yi, in gudu ni iya yi, kuma in wani lankwashe-lankwashe ni iya yi, Surtout in ma baka iya ba, akwai waɗanda za su nuna maka par rapport da shekarunka, par rapport da jikinka, ga abin da an ka iya yi ma wanda zai zuwa daidai jikinka. Wani yana iya yi shi minti 30, wani ya yi minti 20, wani ya yi awa guda, wani ya yi awa 2 yana tahiya. Kowane par rapport da abin da ya iya shi ne zashi. Kuma in baka iya ba, kullum ba a rasa mutane waɗanda technician na za su aza ka da hayya bisa ka ai wannan abu. Don ka mahimmancin harka motsa jiki, bancin lahiya wadda za ta kawo maka ta cikin jikinka gaba ɗaya da gudanar jini da gaba ɗaya, yana kawo lahiya a cikin ƙwaƙwalwa. Saboda lokacin da ka ga waɗannan abubuwa, ko ta ya kai ka kama hayya ka tafi da kai kai ɗaya, ku biyu ko ku da yawa, to lokacin da duk wasu matsaloli na duniya za su koma gehe, za su tahiya. To in abu ya zame maka sabo, za ka ganin jikinka zai sabawa da mancewa matsaloli na duniya, ko kuma har shi saba maka da ƙaƙana za a yi maganin wasu matsaloli cikin duniya. Saboda shi harkar motsa jiki, harkar sport, babu abin da bai hitowa daga ciki. Ne mutane na daga nesa suna kallo sai su gani kama harka ai gudu na, ai zuwa a tsaya na. A'a, cikin azumi mahi yawa ana matsa ma abubuwa guda, sai ka ga da wata guda kullum abu guda zaka ci da farko sai ƙarshen azumi. Kenan a zai ana varier abinci d'abord. Abinci, puisque ko kana shan sukari, c'est vrai, sukari abu na mai ƙara énergie cikin jiki, mais in kana da matsalar sarrafa shi, for example mai diabetes, ko wanda adda diabetes bai sani ba, in kana shan sukari da yawa, ka gani akwai matsala wajen sarrafa shi. Au lieu abu ya kama maka lahiya ko ya kama maka énergie, zai kama maka rashin lahiya. Don wajen abin da aka ci a kiyaye. Sannan ko da azumi ne, ana iya sport bayan an sha ruwa da dare. Kenan mutum bayan a yi tarawihi, ka a sha ruwa da yawa, a sha su daidai gwargwado. Kenan ana iya taya a yi minti 30, kenan minti 20 na tahiya. Daga baya sai a zo a yi wanka, a ci abinci kuma a huta.
Dandalin Taurari TV, sha kallo. Sha kallo.